Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masu zanga-zangar adawa da kaman bakin haure sun yi gama da 'yan sanda a rana ta uku a birnin Los Angeles na Amurka. Umarnin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na haramtawa 'yan ƙasashe 12 shiga ƙasar ya fara aiki. A Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar ACF ta zargi gwamnatin shugaba Tinubu da mai da hankali tun yanzu kan zaɓen 2027 maimakon mai da hankali wajen shawo kan matsalolin ƙasar.
Ana zaɓen gwamnati ne na shekara 4, a ce shekara 2 an bar maganar sha'anin mulki ana yaƙin zaɓe, muna ganin lokaci bai yi ba. Abinda mu muke so mu gani shine a mai da hankali duk fannin da ka duba an samu koma baya.
To za ku ji martanin gwamnatin Tinubun. Da alama gayyatar da tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle ya yi wa gwamna mai ci Dauda Lawal na komawa jam'iyyar APC ba samu shiga ba.
Har yanzu ɗimuwa na faɗi zaɓe bai sake su ba. To wannan ne damuwansu na farko. Sannan damuwansu na biyu shine rashin tabbas. Ganin cewa su kawai neman abokin mutuwa suke yi. Amma batun cewa wai ana bin wasu hanyoyi a shiga APC zancen banza ne.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Ana ci gaba da zanga-zanga a rana ta uku a birnin Los Angeles yayin da masu zanga-zangar adawa da kaman bakin haure suka yi taho gama da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro. Jami'an tarayya da shugaba Trump ya tura ba da ra'ayin gwamnan jihar da shugabar birnin ba na amfani da barkonan tsohuwa da harsashin roba wajen tarwatsa masu zanga-zangar. An ƙona motoci da tayoyi sannan an kama mutane da dama. Mr. Trump ya bayyana masu zanga-zangar a matsayin masu tada hankali, yana mai cewa dole ne a dawo da doka da oda. Sai dai gwamnan jihar Gavin Newsom ya zargi shugaban da rura wutar rikicin da kuma keta hurumin jihar. Gwamnonin jihohi 22 da 'yan jam'iyyar Democrat ke jagoranta sun fitar da sanarwar goyon bayan gwamna Newsom. Umarnin nan da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na haramta wa 'yan ƙasashe 12 shiga Amurka ya fara aiki ɗazu-ɗazun nan ƙarfe 5 agogon GMT. Wani ɓangare ne na alkawarin da ya na takaita ƙaurar jama'a. Ƙasashen da abin ya shafa sun haɗa da Afghanistan da Myanmar da Chadi da Jamhuriyar Congo da Equatorial Guinea da Eritrea da Haiti da Iran da Libya da Somalia da Sudan da kuma Yemen. An kuma sanya haramcin rabi da rabi kan ƙarin wasu ƙasashe bakwai da suka hada da Burundi da Cuba da Laos da Saliyo da Togo da Turkmenistan da kuma Venezuela. A wa'adinsa na farko ma shugaba Trump ya haramta wa matafiya daga ƙasashe masu rinjayen musulmi shiga Amurka. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce sojojin ƙasar sun karɓe ragamar wani jirgin ruwan 'yan gwagwarmaya kuma 'yan sa kai da suka lashe takobin kangarewa haramcin Isra'ila domin kai agaji har cikin zirin Gaza.
We know there were 12 volunteers on board, and their last minutes before the ship lost communication were filmed and
Wakiliyar BBC ta ce mutane 12 ne ke cikin jirgin kuma an musu bidiyo mintuna kaɗan kafin yanke sadarwarsu, an gansu sanye da rigunan ruwa suna ihu yayin da dakarun Isra'ilar ke daka musu tsawa suna neman su jefa wayoyinsu cikin ruwa. An barbaɗa wa jirgin wani sinadari mai kama da hayaƙi don hana shi ganin gabansa kafin yi masa ƙawanya. Za a kai su wata tashar jiragen ruwa ne da ke Isra'ila, daga nan a tasa ƙeyarsu zuwa gida. Fasinjojin jirgin sun haɗa da 'yar gwagwarmayar nan ta yaƙi da matsalar sauyin yanayi, 'yar Sweden Greta Thunberg da wata 'yar majalisar tarayyar Turai kuma Bahoran Rima Hassan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano tare da kwato gawar babban hafsan sojin Hamas Muhammad Sinwar makonni 3 bayan da ta sanar da mutuwarsa a wani hari da ta kai ta sama. Sanarwar da sojojin suka fitar ta ce binciken ƙwayoyin halitta na DNA ya tabbatar da cewa gawarsa ce aka gano a wani ramin ƙarƙashin ƙasa a Khan Yunis. Mai magana da yawun sojin Isra'ilar ya ce an kuma samu gawar wani babban shugaban Hamas Muhammad Shabana a wurin.
Muhammad Sinwar dai ƙani ne ga Yahya Sinwar, shugaban Hamas da sojojin Isra'ila suka kashe a bara. Ana zargin yana kan gaba cikin waɗanda suka tsara tare da kai harin 7 ga watan Oktoba cikin Isra'ila. Iran ta gargaɗi ƙasashen Turai game da mara baya ga wani ƙuduri da ta kira na tozarta ta a lokacin da hukumar da ke sa ido kan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi taro a yau Litinin. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce hakan zai zama babban kuskure. Ana sa ran Amurka da Birtaniya da Faransa da Jamus za su goyi bayan ƙudurin a taron kwamitin gudanarwa na hukumar ta IAEA, wanda ke zargin Iran da ayyukan nukiliya a sirce da kuma ƙin bayyana dukkan makamanta. A halin da ake ciki dai, tattaunawar nukiliyar Amurka da Iran a Oman ta kasa yin gaba ta kasa baya. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ɗin Muhammad Baghir Ghalibaf ya shaidawa kafofin watsa labaran ƙasar cewa Amurka bata sanya batun cirewa ƙasar takunkumi a maganar ba, yana mai bayyana shugaba Trump a matsayin mutumin da ke mafarki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, an shiga rana ta uku a tarzomar da ake a Los Angeles, inda masu zanga-zanga ke ɗauki ba daɗi da dakarun tsaro na ƙasa da shugaba Trump ya tura, wanda aka tura su tun farko domin kwantar da tarzomar da ta ɓarke sakamakon kaman bakin haure. Dakarun tsaron da shugaban ya tura, saɓanin ra'ayin gwamnan jihar ta California da kuma shugabar birnin na Los Angeles, suna amfani da barkonon tsohuwa da harsashin roba wajen tarwatsa masu zanga-zangar. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Yayin da zanga-zangar da ta rikide ta zama tarzoma ta shiga kwana na uku, lamarin na ci gaba da kazanta, inda masu tarzoma suke kona motoci da tayoyi, kuma dakarun tsaron da 'yan sanda da ke artabu da su sun kama gwamman masu bijirewar. Yayin da aka shiga dare, 'yan sandan birnin sun ce masu zanga-zangar sun karkasu zuwa wasu sassan birnin. Shugaban rundunar 'yan sandan na Los Angeles, Jim McDonnell, na gargaɗin mazauna birnin da masu harkokin kasuwanci da masu ziyara akan su kula sosai tare da bayar da rahoton duk wani abu na mugun laifi da suka gani.
When peaceful demonstrations devolve into acts of vandalism or violence, especially violence directed at innocent people, law enforcement officers, and others, we must respond firmly.
Ya ce, idan zanga-zangar lumana ta rikide zuwa tarzoma, barna da tashin hankali, musamman hari akan mutanen da basu ji ba basu gani ba, da jami'an tsaro da sauransu, dole mu ɗauki tsatsauran mataki. Shugaba Trump dai ya bayyana masu tarzomar da gungun masu tayar da hankali da tawaye, yana mai cewa dole ne a tabbatar da doka da oda. To amma kuma gwamnan jihar Gavin Newsom, wanda ya zargi shugaban da rura wutar rikicin bayan da ya bayar da umarnin tura dakarun tsaron ƙasa 2,000 da kuma keta haddin 'yancin jihar, ya yi barazanar shigar da gwamnatin tarayyar ƙara. Gwamnonin jihohi 22 na jam'iyyar Democrat dai sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa inda suke nuna goyon bayansu ga gwamnan jihar.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar wato ACF ta yi ƙarin bayani kan rashin jin daɗinta kan yadda shugaban Najeriya Bola Tinubu da jam'iyyarsa ta APC suka mai da hankali kan yaƙin neman zaɓen 2027 da sauyin shekarar da ake samu zuwa jam'iyyar, maimakon mai da hankalinsu kan hanyoyin da za a magance matsalar tsaro da sauran batutuwan da suka addabi 'yan ƙasar. Ƙungiyar ta ACF dai ta ce rashin ɗaukar matakan da suka kamata a ɓangaren tsaro, musamman a yankin arewacin ƙasar, na ci gaba da janyo matsala, yayin da gwamnatin Tinubun ta bar 'yan siyasa na ci gaba da facaka da kuɗaɗen da aka tara don yi wa al'ummar ƙasar aiki, a cewar ƙungiyar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ACF ta ce halin da 'yan Najeriya ke ciki na kokawa da yadda matsin rayuwa ya addabi rayuwarsu da kuma matsalolin tsaro da ake ci gaba da fuskanta, musamman ma a yankin arewacin ƙasar, bai kamata a ce jam'iyyar APC da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu sun mayar da hankali kan fara yaƙin neman zaɓen shekara ta 2027 ba. Haka kuma ta ce ya kamata a ce gwamnati ta ci gaba da ɗaukar matakai na rage yadda ake fama da harhawar farashin kayayyaki, wanda hakan ya jefa da dama daga 'yan ƙasar cikin damuwa da kuma yunwa. Farfesa Tukur Muhammad Baba shine sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar ta ACF.
Lokaci fa bai yi ba da za a fara zaɓe.
Ana zaɓen gwamnati ne na shekara 4, a ce shekara 2 an bar komi, an bar maganar sha'anin mulki, ana yaƙin zaɓe, muna ganin lokaci bai yi ba. Mun yi kira cewa abin da mu muke so mu gani shine a mai da hankali na ɗaya dai wajen gyara tattalin arzikin ƙasar nan, samun tsaro da kwantarwa mutane hankali don halin da mutane ke ciki na ƙasar nan, na ƙalubalancin tsaro, ƙalubalancin rayuwa yau da kullum, hauhawan farashin abubuwa da zamantakewa na kiwon lafiya, ilimi, duk fannin da ka duba za an samu koma baya a wannan ƙasa.
Baya-bayan nan an ji yadda alƙalma ke fitowa da yadda ko da kayayyaki sun yi ƙasa da kuma irin nasarori da gwamnati ke cewa na samu da waɗanda manyan 'yan bindiga da suke halakawa da kuma ƙoƙari na tsare ƙasa da ɓangarori daban-daban.
Mun yi son barka da wannan, in ma ka duba sanarwar mu ai mun ce a taimaki jami'an tsaronmu da addu'o'i a bisa ga himma da suke yi na daƙile ta'addanci a ƙasar nan. Amma duk da cewa har yanzu abubuwan nan ana sake suna son a sake tsari.
Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC a Najeriya.
Ai har yanzu ba a zo maganar yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2027 ba. Abin da watakila suke magana a kai shine taron da aka yi kwanakin baya inda jam'iyya da masu ruwa da tsaki na jam'iyya suka kaɗa ƙuri'ar ƙara amincewa da salon mulkin shugaban ƙasa da kuma shugabannin jam'iyya. Tafiyar da ake an zo rabin gaba. Rabin gaban nan kana buƙatar ka yi waiwaye ka duba ka ga shin ana bin tsare-tsaren nan kamar yadda aka shimfiɗa ko a'a. Aka zauna aka duba aka ga cewa eh, ana bin su daidai gwargwado. Komai ƙanƙancin tafiyar ka in dai ba baya kai ba to za ka iya kiran wannan abin nasara. Shi laifi tudu ne, sai ka hau naka ka hangi na wani. Abin da ake cewa zargi a tsari na demokaradiyya ba za ka hana mutane yi ba. Wanda kuma su ina ganin ƙungiyar dattawan nan ya kamata a ce ba salon da suke bi ba kenan, saboda su ana ganin sun mallaki hankali kuma sun san yadda halin da ƙasa take ciki.
Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ta ACF ta baiwa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar APC shawarar cewa maimakon su mayar da hankali wajen yin riga malam masallaci wajen fara yaƙin neman zaɓen, kamata a ce sun bar al'umma su yi musu alƙalanci na irin ayyukan da suke cewa sun yi, hakan ne ko kuma a'a. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal na jam'iyyar PDP ya yi watsi da tayin da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle kuma tsohon gwamnan jihar ya yi masa na komawa jam'iyyar APC. A cikin wata sanarwa a ƙarshen mako, Matawalle ya ce ƙofar APC a buɗe take tare da cewa ya kamata gwamnan ya fito fili ya bi hanyoyin da suka dace na shiga APC maimakon yin ɗan waken zagaye. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Tayin APC da ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Matawalle ya yi wa gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP ya zo da mamaki, ganin irin 'yar tsama da takun sakar da ke tsakaninsu. Matawalle ya ce yana maraba da gwamna Dauda cikin APC ba tare da wata adawa ba. Kamar yadda wata sanarwa da Alhaji Ibrahim Dosara, tsohon kwamishinan Matawalle na yaɗa labarai, ya fitar ta bayyana. A cikin sanarwar, Matawalle ya shawarci gwamna Dauda cewa maimakon bin wasu dubaru na son shiga APC, ya kamata ya fito fili ya bi hanyoyin da suka dace na shiga jam'iyyar. Sai dai gwamna Dauda ya yi watsi da zargin da kuma tayin shiga APC da ƙaramin ministan tsaron ya yi masa. Suleiman Bala Ibrahim shine mai magana da yawan gwamnan na Zamfara.
Har yanzu ɗimuwa na faɗi zaɓe bai sake su ba. So wannan ne damuwansu na farko. Sannan damuwansu na biyu shine rashin tabbas. Ganin cewa su kawai neman abokin mutuwa suke yi. Duk wanda ke neman abokin mutuwa to zai iya yin komai. Amma batun cewa wai ana bin wasu hanyoyi a shiga APC zancen banza ne.
Suleiman Bala Ibrahim ya kuma ƙara da cewa babu wani tunani da gwamnan ke yi na sauya sheƙa zuwa APC.
Muna da jam'iyya, me zai kai mu koma wata APC? Babu wannan maganan, kawai ɗimuwa ce fa da kuma rasa cewa me za a zo a wa mutane. Gwamna da kanshi ya yi magana. In ka je shafin shi na Facebook har yanzu yana nan a kai cewa babu abin da zai sa ya fita a PDP da aka yi mishi me.
Sannan ya yi hira da Arise TV, shi ma an mashi wannan tambayan, inda ma har yake cewa ni cikakken ɗan PDP ne. Matuƙar PDP za ta ci gaba da zama jam'iyya, babu abin da zai sa ya fita daga PDP zuwa wata jam'iyya. So duk wannan maganganun na su Matawalle kawai abokin mutuwa suke nema, kuma sun kasa samu. Sannan babban abin da ke damun su, in ka cire wancan ɗimuwan faɗi zaɓe da suka yi, to akwai magana na cewa sun ga abin da yake yi yanzu tun da aka samar da jihar Zamfara babu wani gwamna da ya taɓa yi a cikin shekara 2 ya yi abin da shekara 20 sun kasa yi gaba ɗayansu. Suna ganin to wai shi in gwamnan fa ya dawo shi kenan fa su abincinsu ya ƙare, in gwamna ya dawo APC shine shugaban jam'iyya, to ba zai dawo ba. A haka yadda ya kada su yana jam'iyya adawa, haka zai sake kada su a zaɓe in sun shirya fitowa.
Minista Bello Matawalle da Gwamna Dauda Lawal Dare sun daɗe dai suna sukar juna kan lamuran da suka shafi jihar Zamfara mai fama da matsalolin tsaro. Tun bayan zaɓen 2023 da Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP ya kayar da Bello Matawalle na jam'iyyar APC. Kuma tayin APC da Bello Matawalle ya yi wa Gwamna Dauda duk da tsamin dangantaka da ke tsakaninsu. Masharhanta na ganin bai rasa nasaba da buƙatar APC na ci gaba da mamayar jam'iyyun hamayya kafin zaɓen 2027. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura kwata daidai a ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfarar Najeriya, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce sojojin ƙasar sun karɓe ragamar wani jirgin ruwan 'yan gwagwarmaya na 'yan sa kai da ya lashe takobin kai agaji Gaza. A ƙarshen watan Mayu ne ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta cika shekara 50 cif da kafuwa. 1975 ne ƙasashen yankin suka rattaba hannu kan yarjejeniyar kafa ECOWAS a Legas, babban birnin Najeriya a wancan lokaci, da zimmar ƙarfafa haɗin kai ta fuskar tattalin arzikin ƙasashen. An yi bikin cikar ƙungiyar shekara 50 da kafuwa ne bayan da wasu ƙasashe uku suka tabbatar da fita daga cikinta. Haruna Shehu Tangaza ya zanta da ministan harkokin wajen Najeriya, ƙasar da ke jagorantar ECOWAS a yanzu, inda ya fara da tambayarsa irin nasarorin da ƙungiyar ta samu cikin waɗannan shekaru 50.
Akwai abubuwa da dama, akwai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da suke ƙungiyar ECOWAS, akwai ba da daman al'umman da ke wannan ƙasashe su yawo a cikin wannan yanki, saboda wuri ne da dama timfil azam in ka duba tarihi an saba da cirani, wanda yake kusa da hamada ko yake cikin hamada tilas ne ya taho kudancin wannan yanki domin ya samu sana'a, musamman lokacin rani. Idan damuna ta yi za ka ga mutane kuma sun yi arewa. Haka zalika wanda suke kudancin wurin za ka ga su kuma sun tafi arewa su ma don su samu abin yi. Saboda haka an saba da wannan. ECOWAS ta jaddada wannan, ta mai da shi doka cewa mu ƙasashen da muke wannan yanki mu bari 'yan ƙasashenmu su yi yawo ba tare da ana tare su ba. Akwai manya-manyan ofisoshi da suke duba abubuwa da dama kamar na kiyaye lafiya. Akwai babban ofishi da ake kira WAHO wanda yake Burkina Faso, wanda kwanan nan zai tattara nasa ya nasa ya dawo ɗaya daga cikin ƙasashen da suke cikin ECOWAS. Irin rawar ganin da suka yi lokacin da aka samu barkewan Ebola misali, da ma kuma wannan na kwana-kwanan nan annobar da aka samu na COVID, duka abubuwa ne da dama wanda kusan da yake ba a tallatawa mutane ba su sani ba. Akwai cinikayya da ake tsakanin ƙasashen nan, akwai abin da ake kira ECOWAS Trade Liberalization Scheme wanda zai bari wato a dinga cinikayya ba tare da ana tattare hanyoyi ana sa haraji ba. Karuwa yake kullum, a kulliyo mai 'yan kasuwa suna rajista, suna sarrafa abubuwa, suna kera abubuwa da dama daga masana'antu wanda a cikin yankin ECOWAS ana saye da sayarwa. Akwai hanyoyi da ake ƙara buɗaɗawa yadda babu wurin da za a dinga tare motoci da sauransu tsakanin Abidjan a Cote d'Ivoire kenan zuwa Nigeria. Akwai kuma wanda ake yi tsakanin Cote d'Ivoire zuwa Dakar, Senegal kenan. Duka akwai wannan. Sannan akwai babban bututu da za a yi daga Nigeria wanda zai ɗau iskar gas Na Najeriya da sauran ƙasashe da suke kan wannan hanya a cikin teku ya tafi har Morocco, sannan kuma daga Morocco ma ya je ƙasashen Turai, wanda wannan yankin ECOWAS ɗin zai dinga sayarwa da ƙasashen Turai da iskar gas. Shi kansa lantarki da muke samu a wannan yankin, akwai babban ofishi da aka yi da yake tara lantarkin da muke yi, inda ba su da shi a sayar musu, inda suka yi yawa su masu dama suna neman inda za su sayar. To duk in ba haɗa kai aka yi ba, duk irin wannan abubuwan da za su ƙara bunƙasa tattalin arziki da za su kuma bunƙasa cinikayya da kuma zaman lafiya da kiwon lafiyan al'ummar da su kansu mutane da dabbobi da makamantansu, duk ba zai iya yiwuwa ba sai an haɗa kai.
Da yake kai maganar damar kai kawo tsakanin waɗannan ƙasashe da aka ba su 'yan ƙasashen na ECOWAS, akwai ƙorafe-ƙorafen cewa duk da yake dai babu buƙatar a ce sai mutum ya nemi izinin shiga ƙasa, wato biza, a tsakanin ƙasashen ECOWAS, amma idan ka je za ka shiga, musamman idan ka je ta mota, abin zai maka da wahala kuma za a nemi watakila ka biya wasu kuɗaɗe. Kuna sani da haka?
Eh, ƙwarai da gaske, shi yasa a koda yaushe ake ƙoƙarin yanda idan wasu suna yin wannan, amma dai suna yin shi ne ba tare da bin ka'ida ba, ba tare da doka ba. Duk lokacin da aka samu irin wannan, ana nema a tsawata, a tabbatar da cewa kuma an hana. Shi yasa ma aka yi wannan tsari na musamman tsakanin Abidjan da ke Cote d'Ivoire zuwa birnin Iko, a tabbatar da cewa an daina sa irin wannan katangar da mutane da za ga jami'an tsaro sun zo sun yi checkpoint. Wannan checkpoint din ba a bisa doka aka yi shi ba, ba a bisa ka'ida ba, ko kuma a dinga musgunawa wanda suka ɗaukan kaya na cinikayya. Shi yasa kuma aka yi tsari wanda ake kira Sigmat, wanda ta na'urar kwamfuta duk wata kwantena da take tafiya ana binta, ana sanin inda take, duk inda aka tare ta za a sani. Saboda haka abu ne da duk lokaci ana yi, ana ƙara gyarawa, kuma abin yana ƙara armashi.
Amma a daidai lokacin da wannan ƙungiya ke cika shekaru 50, akwai masu ganin cewa tana fuskantar ƙalubale fiye da a baya, ganin cewa an fara samun wasu ƙasashe da ke cikinta ma sun fita daga cikinta. Me za ka ce kan wannan?
To, abu ne wanda wato ana zuzuta shi, domin ƙasashe dai 15 ne suke cikin ECOWAS nan. Sai ƙasashe uku suka ce sun bar ECOWAS. Akwai ƙasashe 12 a ciki, amma sai kama a dinga nuna cewa wannan ƙasashe ukun sun ma yi rinjaye, alhali kuma ƙasashen ma da suke nan cikin ECOWAS ɗin su ne wanda suke da teku. Cinikayya ta zamani tare da sauran ƙasashen duniya da kuma irin arzikin da aka dinga samu da ya ma gina wannan zamanancin da muke ciki, an haifar da shi ne ta hanyar cinikayya ta hanyar wannan ƙasashen da suke bakin tekun Atlantika. Dama 'yan uwanmu wanda ba sa bakin teku, a kodayaushe yunkuri ake a tabbatar da cewa an ƙara jansu a jiki, an ƙara taimaka musu, saboda suna da wannan rangwamen cewa ba sa bakin teku. In za su shigo da kaya, kaga dole sai ta ƙasashen da suke bakin teku za su iya shigo da shi. To amma har ila yau mun san cewa za su dawo.
Kamar wato kana son ka ce ma su ita ECOWAS ke taimaka waɗannan ƙasashen ma fiye da yadda suke taka rawa a ƙungiyar ECOWAS?
Haka abin ya kasance, saboda wannan ƙasashen su ne suke bakin teku. Ya fi sauƙi a zamanin da ake ciki yanzu ƙasashe da suke da teku su shigo da kaya na cinikayya ko su fitar da kaya na cinikayya akan wa'anda ba sa bakin teku. Sannan kuma ga matsala da ake fuskanta na hamada, ga matsala da ake fuskanta na masu tsauran ra'ayin addini wanda suke ta'addanci. Kaga duk yawanci saboda abin da ya faru a Libya da cikin hamadan da yankin Sahel, kusan a nan suke da sansani. Don haka matsalolin sun mafi yawa a cikin wannan ƙasashen, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa aka samu wannan juyin mulkin da aka samu a wannan ƙasashen. Amma mu ba mu fidda ran cewa za su dawo ƙungiyar ECOWAS ba. Su ma kuma wasu daga cikinsu suna gaya mana cewa ba su fidda rai ba. Shi mulki na soja wanda mu an yi a ƙasashenmu da yawan mu a cikinsa muka girma, mun san cewa shi soja in ya zo ba ya zo ne ya zama na dindindin ba, ko ba daɗe ko ba jima dole ne ya miƙa mulki zuwa hannayen farin hula.
Saboda yadda aka horar da shi, ba an horar da shi ba ne don ya gudanar da harkokin gwamnati. An horar da shi ne domin ya yi yaƙi. Saboda haka in ka ɗauki soja ka zo ka ba shi nauyin kula da misali babban birni irin wannan, ka ce shi zai kula da lafiyan al'umma, shi zai kula da yin hanyoyi da kiyayewa da hanyoyin, shi zai kula da harkokin cinikayya da masana'antu, ba a horar da shi ya yi irin wani abun ba. In ko suka ce za su zauna su ci gaba da mulki na dindindin, to a kusan koda yaushe za ka ga cewa al'umma sun juya musu baya. In ko al'umma suka juya musu baya, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Amma minista, a farko ƙungiyar nan tana da ƙasashe 16 ne, ɗaya ta fita a shekarun baya, yanzu ga uku sun fita. Kaga kamar ta rasa rubu'in membobinta kenan, wakilanta. Baka ganin ko anya akwai ƙalubale ga wannan ƙungiya ta ECOWAS
Babu, saboda ɗayan da ta fita a kwanakin bayan kusan da yardan ƙasashen ECOWAS ɗin ta fita, saboda ai kar ka manta cewa ita Afirka akwai tsari da aka yi na wannan ƙungiyoyi na haɗin kai da cinikayya. A yankin Afirka ta Yamma akwai ECOWAS, Afirka ta Arewa akwai abin da ake kira Maghreb Union. To idan aka tafi African Union da ke Addis Ababa, in zaɓe za a yi, in wani tsari za a fitar, duk ana ba wa wa'annan ƙungiyoyi ne, wanda akwai a arewacin Afirka, akwai a yammacin Afirka, akwai a gabashin Afirka, akwai a kudancin Afirka, akwai a Afirka ta Tsakiya. To sai kasance yawan ƙasashen da suke ƙungiyar Afirka ta Arewa ba su da yawa. Shine aka ba wa Mauritania shawara ta je ta haɗu da na arewa, amma ba wai abu ne cewa wai sun yi bore sun fita shikenan sai aka ɓata aka yi baran-baran ba, a'a. Saboda haka wannan daban, ba za a sa shi ba.
Me yasa martanin da ECOWAS ta mayar ga juyin mulkin da aka yi a Niger ya fi tsauri bisa ga wanda ta mayar ga wanda aka yi a makwabtan ƙasashen Burkina Faso da Mali, a daidai lokacin da Najeriya ke shugabanta ita ƙungiyar ta ECOWAS?
Eto, ba wai Najeriya ne ta yanke wannan hukunci ita kaɗai ba, ƙasashen ne ga baki ɗaya suka ɗau wannan mataki. Kuma daga dukkan alamu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ita Nijar ta ga cewa ga yanda aka yi da Burkina Faso, ga yanda aka yi da Mali, don me su ne ake gani ƙaramar danga aka musu haka. To matsalar shine yana da kyau a kodayaushe aka samu irin wannan matsaloli ya zamana wanda suka ƙware ta fannin diplomasiya su suka shiga suke neman yanda na farko za a yi bayani na farko, sannan kuma na biyu ma yanda ma za ma a fuskanci abin. To amma kaga abin takaici a lokacin da yake kuma ba a riga Najeriya kam duk lokacin kusan da aka samu matsala a ƙungiyar ECOWAS akan kira shugaban Najeriya ya zo ya jagoranci ƙungiya. Shi yasa za ka ga a lokaci daban-daban shugabannin ƙasar Najeriya su suka jagoranta, ko da ba lokacin jagorantar ba ne. Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu an zaɓe shi kenan ba daɗewa ba aka masa wannan gayyata, aka matsa masa lalle ya karɓi ragaman shugabancin wannan ƙungiya. Ya kuma amince.
Me yasa ita Najeriya ta amince ta bi wannan ƙudurin da aka cimma a matakin ECOWAS a zaman?
To ai ko da Najeriya ta ce bata yadda ba, ai Najeriya ita kaɗai ne a cikin ƙasashe 12, 15 ma, tun da ba su riga sun ce sun fita ba a lokacin. Don haka abubuwa da dama in ana zaman tare ba zai yiwu kawai kai kaɗai ka ce in ba a yi kai abin da kake so ba shikenan kai baka yadda ba.
Amma me yasa martanin ya bambanta a ganin ku?
To martani ya bambanta saboda su wannan ƙasashen suna ganin kamar abin yana karuwa, dole su ɗau mataki mai tsanani domin a dakatar da shi. Amma muna iya zama a nan mu ce an yi daidai ko ba an yi daidai ba. Abin da ya faru ya riga ya faru. Abin da kuma nake ƙara jaddadawa shine yana da kyau a dukkan ƙasashe ma a dinga bari wanda suka ƙware a fannin diplomasiya su dinga shiga gaba.
Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar kenan. Tuma sauro, sai ku garzaya shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa. To amma yanzu ƙarshen shirin kenan, a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shi, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti.
Imam Saleh ke cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.